قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب يعني ابن عبد الرحمن عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي من أشد أمتي لي حبا، ya ce yana cikin waɗanda suke matukan tsananin sona ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su wane ne waɗannan? Yace nasun yakununa ba'di, waɗansu mutane ne da za su kasance bayana, yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa malihi, ɗayansu yana fata yana ƙauna ina ma da zai rasa iyalansa da 'ya'yansa duk saboda ya gani. Manzo Allah ce waɗannan suna cikin waɗanda suka fi kowa son manzon Allah da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana za ka rasa kowa saboda son manzon Allah, za a zage ka ka yadda saboda son manzon Allah, za a hana ka ka yadda saboda son manzon Allah, ba za ka taba ɗaukar sunan manzon Allah kana bara kana ci kana a'a, ka yadda cewa ga ba shi ce wa atyabul aishi lana fi taibata fi zilli maulana nabiyil Mustafa, ba haka ba ne? Babu fi suqil janna, babin da ya zo na kasuwan aljanna, wa ma yanaluna fiha minan na'imi wal jamali, da abin da ake samu in an je cin kasuwan na ni'ima da kyau. قال حدثنا أبو عثمان سعيد بن عبد الجبار البصري قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت البناني عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jannati lasuqan, ya ce tabbas a cikin aljanna akwai wata kasuwa. Abinda ake nufi da kasuwa, matattaran jama'a, za a je a tattaru, ana son a tattauna, wannan na son kaza, wannan na ji kaza, wannan na ji ne, abin da su kenan inda za a tafi tattaran jama'a. Ya atunaha kulla jumu'atin, duk ranar juma'a za su zo. Aka ce ba rana balle a ce yau rana kaza rana kaza, ma'ana mikdarin kowane sati ranar juma'a za a je a taru. Fata hubbu rihu shimali fatahasu fi wujuhihim wa thiyabihim, suna tsaye a wannan kasuwa sai ga iska ta taso, iskar nan za ta taso ta feso a cikin fuskarsu da jikinsu, sai ga ƙanshinsu ya canza, kyansu ya karu. Fayazdaduna husnan wa jamala, sai kaga sun kyau da kyau. Fayarji'una ila ahlihim, sai su koma, duk wanda ya koma gida ya tarar da iyalansa, wa qad izdadu husnan wa jamala, hakika ko sun karu, sun kari kyau da kanshi. Fa yaqulu lahum ahluhum, duk wanda ya je gida, sai in kana so gida sai matanka ta ce maka laqad zattum ba'dana husnan wa jamala, ka ƙara kyau, ka yi kyau, gashi ka fita da ka fita ba haka ka fita ba, gashi ka dawo ka ƙara kyau. Fa yaquluna wa antum wallahi laqad izdadtum ba'dana husnan wa jamala, sai mazan kuma sai kuma matan da muka bar ku gida mun zo mun tarar da ku kun ƙara kyau da kanshi da menene da menene. Babu awwal zumratin tadkhulul janna ala suratil qamari lailatul badr, ya ce farkon taron waɗanda za su shiga aljanna cikin haske ne kaman wata ranar 15 ko 13, 14, wa sifatihim wa azwajihim, sifofinsu kuma da matansu. Ma'ana duk ni'iman da ke cikin aljanna ba zai ba sai an samu da aka hon ainun ka amsal lulil maknun. Annabi Adam da Allah ya halicce shi cikin aljanna akwai duk ni'ima, amma da yake shi kadai ne ni'ima ba ta cika ba, sai da aka halicci na Hawwa'u, to sa'an nan sai ni'ima ta cika. Daga nan aka samu yaɗuwa har aka kai gashi nan kowa yana nan. قال حدثني عمرو الناقد ويعقوب بن إبراهيم الدورقي جميعا عن ابن علي واللفظ ليعقوب قال حدثنا إسماعيل بن علي قال أخبرنا أيوب عن محمد قال إما تفاخروا وإما تذاكروا، كوسنا الفخري كوسنا مذاكرة. الرجال في الجنة أكثر أم النساء؟ Ana ta alfahari, maza na cewa maza ne suka fi yawa cikin aljanna ko mata, mata na cewa mata sun fi yawa cikin aljanna, ko kuwa muzakara ake yi, ai maza sun fi yawa cikin aljanna, ai mata sun fi yawa a cikin aljanna. Faqala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce aw lam yaqul Abul Qasim sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fada ba, ya ce me?
Yace inna awwala zumratin tadkhulul jannata ala suratil qamari lailatul badr. Farkon waɗanda za su shiga aljanna za ga cikin haske, yana misalta maka kaman lokacin da wata hasken wata zai cika. Wanda taliha ala adwa'il kawkabi durri fi sama'i, wanda za su bi su kuma kaman taurarin da yafi kowace tauraruwa haske a sama. Likulli imri'in minhum zawjatani ithnatani, kowane ɗaya a cikin su yana da mata biyu. Akan haka maza mata suwa suka fi yawa kenan a cikin aljanna? Yura mukhusuqihima min wara'il lahab. Wa'annan matan wai kana kallon kafanta sai kaga saboda haske da kyalli sai ka hango bargon da ke cikin kafanta. Wa ma fil jannati a'zab, ya ce ai ba gauro a cikin aljanna, duk wanda gani a cikin aljanna yana da mace biyu ko sama da haka. Eh, ma nace maka mace ɗaya fa abin nan larura ce, mace ɗaya larura ce, mace ɗaya larura ce a cikin aljanna. Kaga akalla shayin aka ce mata biyu, mata biyu ɗin nan su kenan iya mata kenan guda nawa ne? Ya ce me? To sai suka ce waɗannan guda biyu da ake fada matan duniya kenan kawai, ban da hurul ain. Eh, matan da suka matanka a duniya, ana za a baka mata da suka matan duniya wanda suka zo suka ibada da matan hurul ain wanda aka halicce su a cikin aljanna, za a hada maka guda biyu. Wa'annan matan ka da suka zo a duniya za ka samu cikin matan duniya za a baka biyu, sa'an hurul ain kuma sai in Allah ya kuma ya ga dama ya tsaya. Eh, wai idan mutum mata huɗu yake da su ba, eh, wai in mutum yana da mata huɗu dukkan su suka mutu akan imani, sai a bashi biyu, sauran biyu a kai su ina? Eh, za a kara masa nawa? Masu daidai za a kara ma? قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن أيوب عن ابن سيرين قال اختصم الرجال والنساء، ya ce maza da mata suka yi jayayya, ayyuhum fil jannati aktsaru. Maza suka ce maza sun fi yawa aljanna, mata suka ce ƙaryanku, mata sun fi yawa aljanna. Fasalu Aba Huraira, sai aka tambayi Abu Huraira, fa qala, sai ce qala Abul Qasim bi misli hadith ibn Ulayya. Qala wa haddathana Qutaybah bin Sa'id قال حدثنا عبد الواحد يعني ابن زياد عن عمارة بن القعقاع قال حدثنا أبو زرعة قال سمعت أبا هريرة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أول من يدخل الجنة، وحول السند. قال وحدثنا قتيبة بن سعيد وزهير بن حرب واللفظ لقتيبة قال حدثنا جرير عن عمارة عن أبي زرعة عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أول زمرة يدخلون الجنة على سورة القمر ليلة البدر، والذين يلونهم على أشد كوكب دري في السماء إضاءة حسكي، لا يبولون باسا في ساري، ولا يتغوطون باسا سونو، ولا يتمخطون باسا كاكي ko fitar da majina, wala yatfiluna bas ba yawo, amshatuhum az-zahab, matajin da za su taji gashin su zinariya ne. Wa rashuhum almisk, gumin su kuma sai gaji kanshin almisk. Wa majamiruhum aluluwa, turaren wutan su kuma al'udul hindi, wani turare ne mai kanshi wanda ya fi kowa kanshi. Wa azwajuhum alhurul ain, matan su kuma su ne hurul ain. Ma'ana hurul ain mata ne waɗanda Allah shi ya halicce su kuma ya san yadda ya halicce su. In ka kawai idanunsu, wannan farin yana da tsananin fari, wannan bakin kuma yana da tsananin baki. In aka ƙawata abu da fari da baki, kowanne na ji da kansa, to ƙarshen kyau kenan. Yace wa hurun ainun ka amsalil lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu akhlaquhum ala khuluqi rajulin wahid. Wa'anda za su shiga aljanna ɗin nan, akhlaquhum tabi'unsu ala khulqi rajulin wahid, Ka ce tabi'an mutum ɗaya ne, ma'ana ba saɓani, ba kyashi, ba hasada, ba faɗa, ma'ana suna zaman lafiya, kansu haɗe. Ko kuwa akhlaquhum ka ma'ana halittansu kamar halittar mutum ɗaya ne, tsawon annabi Adam. Ala surati abihim Adam 60 zira'an fi sama'i. Ko ka ce akhlaquhum ma'ana dukkan su baki da tabi'an su tabi'an mutum ɗaya ne, ma'ana ƙarshen haɗin kai kenan. Ko akhlaquhum khalq ma'ana halittansu dukkan su baki ɗaya zira'i 60 ne tsawo a sama, kamar yadda aka halicci annabi Adam. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول زمرة تدخل الجنة من أمتي على سورة القمر ليلة البدر، ثم الذين يلونهم على أشد نجم في السماء إضاءة، ثم هم بعد ذلك منازل. Sa'annan kowanne ne yana da matsayinsa, matakai ne. La yataghawwatuna ولا يبولون ولا يمتخطون ولا يبزقون، أمشاطهم الذهب ومجامرهم الألوة ورشحهم المسك، أخلاقهم على خلق رجل واحد على طول أبيهم آدم 60 ذراعا. قال ابن أبي شيبة على خلق رجل، وقال أبو كريب على خلق رجل. على خلق رجل معنى كان طبيعة mutum ɗaya, ma'ana duk halin su ɗaya kenan. Ala khalqi rajulin ma'ana halittansu, tsawon su duk tsawon su ɗaya, koman su iri ɗaya. Wa qala ibn Abi Shayba ala surati abihim, akan tsawon yadda aka halicci annabi Adam haka tsawon sa 60 zira'a. An halicci annabi Adam tsawon sa 60 zira'i 60. To tun daga nan dan Adam ya fara ragewa, yana ragewa amalikawa har aka zo lokacin gashi nan kaga inda dan Adam yake ko. Babu fi sifatil jannati wa ahliha, babin da ya zo na bayanin siffan aljanna da mazuwa iyalan aljanna, yan aljanna, wa tasbihim, da tasbihin da suke yi, fiha bukratan wa ashiya, da tasbihin da ake safiya da yammaci. قال حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن همام بن منبه قال هذا ما حدثنا أبو هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فذكر أحاديث منها. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول زمرة تلل الجنة صورهم على صورة القمر ليلة البدر، لا يبصقون فيها ولا يمتخطون ولا يتغوطون فيها، آنيتهم وأمشاتهم من الذهب والفضة. Ma'ana matajin gashinsu da kofunansu da modayensu duk da zinariya da azurfa ne. Wa majamiruhum min al-uluwa wa rashhuhum al-misk, wa li kulli wahidin minhum zawjatani. Kowane ɗaya a cikinsu yana da mata biyu. Yura mukhu saqihima min wara'il laham. Kowace mace in mijinta ya kalle ta, kana kallon kafanta sai kaga saboda haske da kyalli kana kallon sai ka ratsa fata, ka ratsa nama, ka ratsa kashi, kana kallon bargon kafarta. Min alhusn, saboda kyau. La ikhtilafa bainahum wala tabaghudha, ba saɓani tsakanin su, babu kuma hasada, babu kyashi, babu fushi da juna. Qulubuhum qalbu wahidin, zuciyarsu zuciyar mutum, zukatansu zuciyar mutum ɗaya ce. Yusabbihuna Allah bukratan wa ashiya, suna tasbihi safiya da yammaci. Tasbihi na jin daɗi ko tasbihi na taklifi? قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم، واللفظ لعثمان. قال عثمان حدثنا، وقال إسحاق أخبرنا جرير عن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن أهل الجنة يأكلون فيها ويشربون. من ذا الله ‘yan aljanna suna cin abinci suna sha. Wala yatfiluna, ba sa tufar da yawu. Wala yabuluna, ba sa fitsari. Wala yataghawwatuna, ba sa tsuguno. Wala yamtakhituna, ba sa kaki, ba sa fitar da majina ko yawu. Qalu fama balu ta'ami?
Qala jusha'un wa rashun ka rashil misk. Suka ce to yaya za a yi mutum zai ci abinci, ya ci abinci, yaya za a yi kuma ya ji yunwa kuma ba zai fitar da shi ba? Sai wani suka ce yaya aka ce cikin aljanna mutum na cin abinci kuma baya fitarwa, baya kaza, baya kaza, ya za a yi a fassara wannan? Sai malamai suka ce duk ɗan jariri da ke cikin, ɗan taye da ke cikin mahaifiyarsa, tun daga lokacin da ya zama ɗa aka hura masa ci, aka hura masa rai, yana ci yana sha, saboda yana girma a cikin ciki, yana girma har ya kai wata 9 baya ci baya sha, yana ci yana sha, ina abincin ke tafiya? Yana fitsari a cikin ciki, yana kaza kaza, baya komai. Suka ce to abin da ke cikin aljanna yafi haka. In ya zama na duniya an iya samun haka, a cikin aljanna yafi haka. Sai manzo Allah ya ce in suka ci abinci, in kana son kuma ka ci wani abinci sai ka yi gyatsa. Gyatsan da in kai gyatsa a cikin duniya sai ga iska mai abin nan ya fito, ta fito. Amma cikin aljanna kana gyatsa sai ka yi gyatsan almisk, sai ga waje duk ya ɗauki kanshin almiski. Jusha'un wa rashun karashil misk, yulhamuna tasbiha wat tahmid, sai ai musu ilhami na tasbihi da tahmidi, kama yulhamuna nafas, kamar yadda ake musu ilhamin su yi numfashi a cikin duniya. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش بهذا الإسناد إلى قوله كرشح المسك. قال وحدثني الحسن بن علي الحلواني وحجاج بن الشاعر كلاهما عن أبي عاصم قال حسن حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج قال أخبرني أبو الزبير أنه سمع جابر بن عبد الله يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل أهل الجنة فيها ويشربون ولا يتغوطون ولا يمتخطون ولا يبولون ولكن طعامهم ذاك جشاء كرشح المسك يلهمون التسبيح والحمد كما يلهمون النفس. قال وفي حديث حجاج طعامهم ذلك. قال وحدثني سعيد بن يحيى الأموي قال حدثني أبي قال حدثنا ابن جريج قال أخبرني أبو الزبير عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله غير أنه قال ويلهمون التسبيح والتكبير كما يلهمون النفس. A can ina? To, in sun yi sa'a, in kuma aka je da ka'ida, man kana fi hadhihi dunya a'ama. In aka je kuma aka ce to duk wanda ya taho da mace ɗaya, shi ma mace ɗaya za a bashi, to shikenan, kai ka zo da mace ɗaya kuma ga matarka ta duniya ga hurul ini, in an ce ka zabi ɗaya, wa za ka zaba? Eh? Eh? Ya za a yi? Sai a ɗauki ta aljanna. To matarka da ta hana ka aure duniya kuma fa? Sai ta je ina? Ta sauka lafiya? Eh? Eh. Eh? A wanda ba shi da mata ga hurul ain. Gashi nan za ba wanda zai je aljanna da mace ko biyu ko biyu. Suna da yawa. Za a ba ku da ba. Har duniya din mafa mace ɗaya fa larura ce wallahi. Larura ce, ba wani abin nan. Eh? Ba yadda zai yi. Wayan mutum ba yadda zai fa ba shine larura din ba? Ai larura din kenan, baka da yadda za ka yi. Amma almar'atu wahida tamradu bi maradiha wa tahidu bi haidha. In ba ta da lafiya, baka da lafiya, tana kaza, kai ma ka tsaya kana a ba. Sai larura ce take kawo wannan ko? Eh? Eh, to ya za a yi? Allah madaukakin sarki ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati. Sai Allah ya sa sha'awar mace a cikin ranka. Mata ɗin nan sai shari'a da ta kalli dan adam sai ta baka dama kai huɗu. Mun gane ko? Huɗu ɗin nan, doguwa ɗaya, gajeruwa ɗaya, fara ɗaya, baka ɗaya, ba ka cika ba? To a za a taba samun mace ɗaya da ke da sifa huɗu?
Tana doguwa, tana gajeruwa, yau ta zama fara, gobe sai dan aljanna ce. Babu fi dawami na'imi ahli aljanna, babin da ya zo na bayanin ni'iman aljanna dawwamamme dawwamammiya take, ba ta yankewa. Wa qaulihi ta'ala, da fadar Allah madaukin sarki, wa nudu an tilkumul jannatu urithumuha bima kuntum ta'maluna. Aka kira su aka ce ga aljanna kutan, ga aljanna taku an gadar maku, bima kuntum ta'maluna, bi sababi ma kuntum ta'maluna. Aikin naka shine sababin ka shiga cikin waɗanda za su shiga aljanna, amma aljannan falalar Allah da rahma ta kawai shine Allah ya baka. قال حدثني زهير بن حرب قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن أبي رافع عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من يدخل الجنة ينعم لا يبأس لا تبلى ثيابه ولا يفنى شبابه. Manzo Allah ce duk wanda shiga aljanna zai shiga cikin ni'ima da babu bakin ciki a ciki da babu bacin rai. La tabla thiyabuhu, tufaka ba za ta tsufa ba, wala yafna shababuhu, ba za ka tsufa ba cikin aljanna. Yadda ka shiga saurayi da dan saurayi mai ƙarfin shekara kaza, haka za ka zama har abada. Matan kuma haka haka za su waƙa wa'iba atraban wa kasan da haka la yasma'u fiha lagwan wala. Shi yasa aka ce man zuhziha anil janna anil nar wa udkhila aljanna faqad faza. Dan in za a shiga aljanna, ja'alana Allahu minhum. Bayan an gama lissafi, wa'annan 'yan aljanna kenan za su shiga aljanna. To akwai wani sansani da za a tsaya. Duk sa'an da ka zo za ka shiga, akwai wata tasha a nan inda shaidan ke samun ya kafa daba, yana ya sa maka hasada, ɓaci rai. Sai ce wana za'ana ma fi sudurihim min ghillin, wana za'ana ma fi sudurihim min ghillin. Akwai wani abu da ake ce da shi ghillu, shi yake takura maka, baka jin daɗin rayuwa. Dan me wane ya samu kaza, don me kaza ya kaza, dan me kaza ya kaza, dan me? Shine abin da ake ce ma ghillu kenan. Ba dan adam ba zai taba jin daɗin rayuwa ba yana tare da wannan ghillu. An ce kuma aljanna in an shiga ba bacin rai, ba bakin ciki, ba kasada, ba komai. To ya za a bar ka shiga da wannan gillu? To kana kai wurin shi a cire wannan shiga, a cire na wannan shiga. Wannan tasha inda shaidan ke zuwa ya kafa daba yana yadda ya ga dama ya hana ka, an cire, ba ka ba shi, sai ka shiga cikin aljanna. Ba abin da za ka taba tunani na hasada ko bakin ciki ko kyashi ko takaici ko dan me wane ko dan me wacce ko ina ka, a'a, ban da jin daɗi, ba abin da sai ka shagala da jin daɗi. قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم وعبد بن حميد واللفظ لإسحاق قال أخبرنا عبد الرزاق قال قال الثوري فحدثني أبو إسحاق قال أن الأغر حدثه عن أبي سعيد الخدري وأبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ينادي مناد مي كرانا كرا cikin aljanna, إن لكم أن تصحوا فلا تسقموا أبدا. ‘Yan aljanna kuna cikin lafiya, ko da zazzaɓi ko rashin lafiya ko wata cuta, har abada babu. Wa inna lakum an tahayau fala tamutu abadan. ‘Yan aljanna za su rayu rayuwa na dindindin, ba za su mutu ba har abada. Wa inna lakum an tashibbu fala tahrumu abadan. Haka za ku saura cikin ƙuruciyan ku da tsufa har abada. Wa inna lakum an tan'amu fala tab'asu abada. Kuma ku ji daɗin ku kuna cikin ni'ima, wani abu na bakin ciki ko ɓacin rai ba ku ba shi har abada. Fa zalika qawluhu azza wa jalla: wa nudu an tilkumul janna uristumuha bima kuntum ta'maluna. Babun fi sifati khiyamil janna wa ma lil mu'minina fiha min al ahlina. Babin da ya zo na bayanin sifan shemomin aljanna wajen hutawa da wajen jin daɗi a cikin aljanna, kuma da iyalan ɗan aljanna a ciki. قال حدثنا سعيد بن منصور عن أبي قدامة وهو الحارث بن عبيد عن أبي عمران الجوني عن أبي بكر بن عبد الله بن قيس عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن للمؤمن في الجنة لخيمة من لؤلؤة. Yace mu'min yana da shema a cikin aljanna da aka kera shi da lu'lu'i, wahidatin mujawwafa, min lu'lu'atin wahida mujawwafa, aka rarake cikinta, tuluha 60 milan, tsawon sheman mil 60, Lil mu'mini fiha ahluna, mu'mini na da iyalai a ciki, yatufu alaihim almu'minu, yana kewaye yana tawafi a cikin su, ya je ga wacce, ya je ga wacce, ya je ga wacce. Fala yara ba'dhum ba'dha, iyalan wata matan bata san da wata ba, bata ganin ta, wannan bata ganin ta, kai kadai kake jin daɗin su. قال وحدثني أبو غسان المسمعي قال حدثنا أبو عبد الصمد قال حدثنا أبو عمران الجوني عن أبي بكر بن عبد الله بن قيس عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: في الجنة خيمة من لؤلؤة مجوفة عرضها 60 ميلا، فائن شيما ميل 60، في كل زاوية منها أهل، في كل زاوية منها أهل. Ma'ana kowace zawiya kana da iyali a ciki. Zawiya nawa ce? Ma'ana tsawon sheman mil 60 sama da faɗin mil 60. Kowace zawiya kana da iyalai a ciki. Zawiya nawa ce a cikin wannan sheman? Ma yarawna al-akharina yatufu alaihim al-mu'minu, ba sa ganin wani, baya ganin wani, mumini yake ke ka je wajen wacce wannan zawiyan akwai kana da iyalai a ciki, ka je ku gana, ka tashi ka je wancan zawiyan kana da iyalai a ciki, ka je ku gana, kana wancan zawiyan kana da iyalai a ciki, har ka sake kewayowa. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا همام عن أبي عمران الجوني عن أبي بكر بن أبي موسى بن قيس عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الخيمة درة، أي شيمة daga lu'lu'i, طولها في السماء 60 ميلا، tsawon sheman sama mil 60 ne. Fi kulli zawiyatin minha ahlul lil mu'mini, a kowace zawiya a cikin wannan wajen wajen hutawa da jin daɗi ɗin nan, kowace zawiya kana da iyalai a ciki. La yarahum al-akharuna, wasu iyalan ba sa ganin waɗansu, sai kai kadai inda ka je zaka gana ka ji daɗi, sai ka nan sa'an nan kuma ka tashi ka je wancan ka gana ka ji daɗi, zaka to shi. Saura minti nawa? Bye bye. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
A tantance ingantattu. Wa annahu wasala ila sidratil muntaha sallallahu alaihi wasallam, sai da yake sidratil muntaha. Wa annahu dakhala aljannata, a wata riwayar ma ingantacciya yake na shiga aljanna. Wa ra'a fiha.
أما بعد، ويقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما في الدنيا من أنهار الجنة. Yace babin da ya zo na bayani waɗansu ƙoramu na aljanna da suke da ake a duniya, su ne guda huɗu. Malam zai bayani su a nan daga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا أبو بكر بن أبي عن عبد الله بن عمر وحول السند. قال وحدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا محمد بن بشر قال حدثنا عبيد الله عن خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن ابي هريره قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake: as-sayhanu sayhanu wa jayhanu Wal Furat wan Nil kullun min anharil janna. Yace Saihan, ƙoramar Saihan da Jaihan da Furat da Nil, ya ce duk suna cikin ƙoramar aljanna. Babu yadkhulul jannata aqwamun afidatuhum mithlu afidati at-tayr. Yace waɗansu mutane za su shiga aljanna zukatan su kamar zukatan tsuntsaye saboda rauni da ba su da jara'a da sabon Allah. Mun gane ko? Saboda ana nuna in za a yi misali da mai rauni sai a yi misali da su. Kamar ya ce a rana ala haddi qaulin sha'ir ala arana mula ina li amri ghaibi wa nusharu bi ta'ami wa bi sharabi asafir wa bi wa dud wa ajrabu min mujalliqati al-bi'ad. Arana mula ina li amri ghaibi, wai muna ganin mun damu da wasu abubuwa da suke ba mu san su ba, akwai magana baya. Wa nusharu bi ta'ami wa bi sharabi, ana muna shagala da abinci da abin sha da cin abinci da horewa da horewa. Sannan suke asafirun wa bibalun wa dudu, ya ce wajen bin Allah raunana ne mu kaman tsuntsaye, kaman kuda, kaman tsutsa. Wa ajrabu min mujalliqatil fi'at, amma wajen sabon Allah zukatanmu ke kasassu zukata ce, zuciyarmu ke kasasshiyar zuciya ce, wane abin nan, wane kura ko zaki ko zakanya wanda yake mai ƙarfin farauta. To shine manzo Allah ya kawo misali, yake waɗansu mutane za su ga aljanna masu rauna na zuciya, ba su da ƙarfin halin wajen sabon Allah. قال حدثنا حجاج بن الشاعر قال حدثنا أبو النضر هاشم بن القاسم الليثي قال حدثنا إبراهيم يعني بن سعد قال حدثنا أبي عن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يدخل الجنة أقوام أفئدتهم مثل أفئدة الطير. Manzo Allah ce waɗansu mutane za su shiga aljanna zukatan su kamar zukatan tsuntsaye ne, saboda rauni, ba su da ƙarfin halin sabon Allah, ba za su yi zalunci ba, ba za su yi jabberanci ba. قال حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه قال: هذا ما حدثنا به أبو هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فذكر أحاديث منها، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace Abu Hurairah sai ya ambato hadisai da yawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin wannan hadisi sai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: خلق الله عز وجل آدم على صورته. Allah ya halicci Annabi Adamu akan surarsa da aka sani. Tuluhu 60 zira'a, lokacin tsawon Annabi Adam zira'i 60 ne. Falamma khalaqahu qala, da Allah ya halicci Annabi Adam sai ce masa: izhab fasallim ala ulaika an-nafar wa hum nafar min al-mala'ika julus. Da aka halicce shi, da aka ce ka je ka san ka yi ma waɗancan mutanen gaisuwa, mala'iku ne suke zaune. Fastami ma yujibunaka, ka gaishe su, ka ji jawabin da za su yi maka. Fa innaha tahiyyatuka wa tahiyyatu dhurriyyatak, wannan ita ce gaisuwarka da gaisuwar zuriyarka. Qala fa zahaba fa qala assalamu alaikum. Sai Annabi Adam ya tafi inda aka ce ya tafi, sai ce musu assalamu alaikum. Fa qalu, sai suka ce assalamu alayka wa rahmatullahi. Qala fa zadu wa rahmatullahi. Sai suka ce assalamu alayka wa rahmatullahi. Qala fa kullu man yadkhulu aljannata ala surati Adam. Manzo Allah ce duk wanda zai shiga aljanna akan sifar Annabi Adam yake, tsawon sa zira'i 60, wa kulluhu 60 zira'a, wa lam yazal yanqus ba'dahu hatta al'ana. Haka ce tun daga lokacin halittar Annabi Adam, halittar ɗan Adam ke rage ragewa, ke raguwa, har yanzu ya kai yanzu suka fit nawa kenan. Aka zo aka ga iya abin da inda annabi ya Annabi Adam suka. To haza akhiru babu janna, alaysa kadhalik? To sai aka ce kowane mu'minin ya shiga aljanna ɗaya za a bashi ko guda nawa ne? Aljanna nawa ne? Wali man khafa maqama rabbi, wali man khafa maqama rabbihi, zaka ce jannata, aljanna ce eh ba haka ba ne? Ba jannata ba ne? Ya aljanna, ya za a aljanna ta ne?
Aka ce wani man khafa maqama rabbih jannatan mudhammatan, ba haka ba ne? Wani man khafa maqama rabbih jannatan, wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa, ya ji tsoron hisabi, baya zalunci, ba sa wahal da bayan Allah, suna gadan-gadan su wajen bin Allah, za a yana da aljanna guda biyu. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban? Zawata afnan, zawata afnan, ba na kowace aljanna zaman kanta. Aka ce za a ba shi aljanna guda biyu, saboda me? Za a ba su aljanna ɗaya saboda haƙuri da kai na kin saba wa Allah, a baka aljanna ɗaya kuma saboda ƙarfin hali da kai na bin Allah. Ba abu ke tare da kai ba, kana ganin jin daɗin kuɗi ka ce kai za ka ɗare kan kujerar haka, ba za ka saci dukiya ba, ba za ka saka mutane cikin halin kakani ba, ba za ka yi fasikanci ba, ba za ka wannan ƙarfin hali da kai ka kauce ma hanyar shaitan, za a baka aljanna. Sa'an nan kuma inda ake sallah kai ne, inda ake azumi kai ne, zakka kai ne, aka ce mutane na jin yunwa kasan Nijar, kaɗe dukiya ka kai, kana yin ayyukan alkhairi, akan wannan kuma za a baka aljanna. Aljanna nawa kenan? To sai mu kalli wa'annan aljanna guda biyu din, zawata afnan, waɗanda suke da fannoni na kala kala na abubuwan jin daɗi, abubuwa masu kayan tarwa, abubuwa masu kyau. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Sai ce fihi ma aynani tajriyani. Wai a cikin aljanna guda biyu din akwai idan ruwa da yake suke gudana, yake gudana. Ba za ku taba wayon gari a unguwar ku kiro ko za ku je neman ruwa ba, a'a, ƙarƙashin benayen ruwa ke gudana. Sawa'an shugabannin ku sun kula da ruwa ko ba su kula ba, in ka shiga aljanna wannan matsala an gama. Sai ce tajriya ne, ba haka ba ne? Ina ma na tajriya ne? Suna gudana, ƙoramu ne na ruwa suna ta gudana, na nono, na madara, na zuba, na menene, ga suna ƙoramu bila adad. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Sai ce fihi ma min kulli fakihatin zawjan. A cikin aljannan nan guda biyu, duk wani abin marmari da ka sani, abin jin za ka same shi kala biyu ne. Za ka gan su ga su kamar irin na ɗaya ne, amma ɗanɗanon su daban, kowanne kashi da ɗanɗanon sa daban. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Sai ce wai aljanna ma dan a san cewa zaman jin daɗi ake, za ki muttaki'ina, suna kishin gida ne. Ai in kana zaune ko kana tsaye, mai yiwa larura ta mai ke nuna cewa mutum yana cikin jin daɗi? Yana ne muttaki'ina ala furush, akan shimfiɗu, bata'inuha min istabrak, bata'inuha shimfiɗun akwai cikin shimfiɗar, akwai wajen shimfiɗar, wana yanki kalan zanin da ke cikin shimfiɗar ta ciki min istabrak. Sa'an aka ce wajen jannatayn da waɗannan duk abin da kake so a cikin duniyar nan sai an yi an kera maka a cikin bango, sai ka taba abu, sa'an sai abu ya fito. Ba ƙarshen inda technology ɗan adam ya kai kenan ba. Duk wanda suke je da dukiyar ku sai ne to yake so yana so gina gida miliyan 100, sa'an nan ya je a kawo daga duk wani wankan sa ma sai an kawo daga Ingila zuwa aka masa ₦100,000, sai wurin wanka da wajen ko menene. Sa'an nan sai a zo a gina bango, a saka, a sa menene, yana fresh, in taba abu sai ga abu ya fito, ga shayi, ga lemu, ba shi kenan ba. To na aljanna ba sai kai wannan ba, kana tunanin abu a cikin zuciyarka sai ya gashi. Duk inda kake za ka kama a bakin shi aljanna zani zani. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Za ka ce fihinna, a cikin aljanna, aljanna nan qasiratu tarf, qasiratu tarf. In ka ji balarabe ya ce qasiratu tarf, waɗanda aka katange su, aka kare su, ba sa ganin kowa sai mazan su. Hatta har Laraba lokacin jahiliya kai ke lahu wayl in amsa wala ummu Hashim qarib wala basbasatu ibnatu qabsara min al-qasirat al-barq law dabba muhil min ad-durr fawqa al-ithmi min hada asara. Yace lahu wayl, kai ya tabbata gare shi, in amsa, in ya yammata, wala ummu Hashim qarib, ba uwar Hashim kusa da shi, ba mata kusa, wala basbasatu ibnatu qabsara. To menene sifan waɗannan matan da yake yabo? Yake min al-qasirat al, suna cikin matan da ba sa ganin kowa sai mazan su, ba su damu su ga kowa ba sai mazan su.
Yace saboda katange su aka yi, suna cin ni'ima, su sha fura, su yi menene? Su ci kaji, su yi menene? Dan saboda ni'imar da suke ciki, wai jiki suna da ni'ima da kiyashi zai tafiya kan tufarta, za ka ɗage tufar, za ka kan cinyar kuka, za ka alamar tafiya saboda laushin jikinta. Min al-huri fawqa ismi hada akthara da kaga ya ce fihinna qasiratu tarf lam yatmithunna insun qablahum wala jan, waɗanda ba wanda ya taba saduwa da su, ba wanda ya taba sanin su ƴaƴa mata sai wanda aka baiwa a cikin aljanna. Sa'an nan sai ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban ka annahunna al-yaqut wal marjan. Wai saboda tsafta da tsarki da kyawu da komai ne da kace yaqut ne ko marjan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Zaka ce hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, ma jazaa'ul ihsan illa al-ihsan lillazina ahsanu al-husna wa ziyada. In ka kyautata a duniya, ka bi Allah, ka kauce mazalunci, dama ta zo ka kauce, ka kauda kanka, ka ce shaitan ya je ya mutu, ba lalle ne ka tara dukiya ba, ba lalle ne sai ka ɗebi dukiya al'umma ta shiga wahala ba. Aka ce mutane na shan wahala, ka ɗebi dukiya ka kai kayi aiki isani, Allah kuma zai samu, zai maka sakayya, kyakkyawar sakayya ranar lahira. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Sai kuma ce wa min dunihima jannatan. Ina ma'ana wa min dunihima jannatan? Kasa da koma bayan, ma'ana akwai wa'ansu aljanna guda biyu da ba su kai wancan ba. Yaya aka yi haka nan? Sai aka ce wancan aljanna guda biyu da aka ba da bayanin sai aka ce fihi ma ainani, sai aka ce tajriya. Sai suka ce wannan matakan nan annabawa da manzannai ke. A yanzu ana aunawa ne tsakanin aljanna na annaba da manzannai da aljanna kuma na bayan Allah na gari. Za ka ce kasancewar an fara ambaton aljanna su, ma'ana yana nuna aljanna su zafi. Suka ce to in aka zo kuma aka warware kalmomin da suka zo na aka ce fihi ma ainani, za ka ce tajri wa min dunihi ma jannatani. Ko fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban mudahammatan. Wannan aljanna guda biyu ɗin nan ƙarshe da ake faɗa, akwai kwarra, akwai iya itatunan gonaki, abubuwan marmari sun cika sun kwarra sha. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban. Za ka ce fihi ma ainani nazzahatan. Ina ana fihi ma ainani nazzahatan? Akwai idanuwan ruwa guda biyu suna kurkurowa, da mai kurkurowa da mai kwarara, wane ne? Fihi ma ainani tajriyani, fihi ma ainani nazzahatan. Wanne ne ya daraja? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Sai aka ce fihi ma fakihatu wa nakhlun wa rumman. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Za ka ce fihinna aljannat duk baki ɗaya khairatun hisan, iya abin da ɗan adam yake kyawawan mata masu kyau, masu kaza, masu kaza. Sai manzo Allah ya ce mana in ka kalli kafar da tsintsiyar kafar da saboda haske da kalli, sai ka hango farkon kafar ta. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Za ka ce hur kyawawa waɗanda suke idanun in ka gani ba su da alama, ba su da kama a duniya. Maksuratun fil khiyam, wanda aka katange su a cikin tantuna wajen hutawa, wajen jin daɗi. Ba za a ce wajen shaƙatawa ko wajen shaƙatawa akwai mummunar ma'ana ko sai a ce mai wajen mai. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Ya kace lam yasmithunna insun qablahum wala jan. Babu wani wanda ya taba sani su ƴaƴa mata, saboda ai akwai bambanci tsakanin budurwa da bazawara, ko ba haka ba ne? Ko da yake ta bazawara ta yi wata budurwa abda, saboda ka'ida ne aka ce idza waqa az-zubabu ala ta'am rafa'tu anhu yadi wa nafsi tashtaki. Idza waqa az-zubabu ala ta'am, kana cin abinci, abinci mai kyau, mai zaki, menene, sai kuda ya fada, sai ga zuciyar ka ta yi ga kiran kana son abincin, amma wa ka'a zubabu ala ta'ami rafa'tu anhu yadi wa nafsi tashtaki. Sai aka ce wannan duk abin da zai zo, shi yasa aka ce babu wani ba yadda za a hada duniya da lahira, ba yadda za a hada duniya da lahira. Shi yasa duk abin da ka gani a duniya aka ce ba da jin daɗi ne, shi da na lahira suna suka hada.
Amma kamar duk ya zama ya sha ba ko fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban muttaki'ina ala rafrafin khudrin wa aqtarin hisani, suna kishingide akan shimfiɗu wanda suke rafraf, ma'ana matuƙa ke da cikin kyau, rafrafin akhdar wa aqtari hisani. Aqtari wai inda ake san'anta waɗannan abubuwan ma shi ake cewa aqtari hisani. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Sai Allah ke tabaraka ismu rabbika zil jalali, tabaraka ismu rabbika, tabaraka ismu rabbika, sunan Ubangijinka yayi albarka, ya ɗaukaka, zil jalali wal ikram. Karshen aljanna ke. Za a shirya kuwa? An shirya kuwa? Za a kwatanta? Laisa min tamanni ba, ba insha Allah aiki ake tashi ai gadan gadan, sai an jarrabe ka tukuna, sai an jarrabe ka da almanu wa salwa, sai an jarrabe ka da mulkin la yarda, aka ka kauce kana sai daren dakar ka fuskanci alqibla ba kwana fasaqin kama umirta. Shi ke dan kana zuwa sai a ce duk wahalhalun da kai a duniya, ga dukiya kana kallo, kace in na ɗeba na ɗeba ma kaina al'umma za ta wahala, a gyara kasa, a gyara makarantu, a gyara asibiti, a gyara mene, kai ƙarfin hali. In ba ki in ba za ki haƙuri ba ki tafiye ki, wata za ta zo ta yi haƙuri, ta zuga ka, ta yi ba famfo, ta yi fushi, ta sha kunu, ta yi mita, ta yi menene da menene, ka ce duk abin da za ki sai ki, sai mun yi irin na Umar bin Abdulaziz. Umar bin Abdulaziz yana darewa kan kargar mulki sai ke mata ta Fatima. Dama Ubangiji mahaifinki ne mulki ne, dukiyar da aka samu aka yi miki abubuwa, duk dukiyar daula ga kwana kwana ga ko ne. Farkon sharadin da za mu yi yanzu ne khalifa. Sharadin tafiya da ke ko ki tafiya ki ko duk dukiyar ki kawo a sa bai mali, ki zabi ɗaya, ko ki zaɓe ni ko ki zabi bala bala. Sai ta zaɓe shi. Umar bin Abdulaziz dan birni ne sosai sosai, gaba da baya kowa ya san tarihin Umar bin Abdulaziz. Shi kan wane ne? Dan birni ne, masu ci da su wane ne, a taka a yi menene da menene, a fito ana taka da ƙarfi an isa, amma yana tsarewa kan kargar khilafa. Sai al'amarin musulmi ya shiga, shi ke na abin da ke gaban su kenan. Za yana zagon yawa, yana rami. Duk wani abu da jin daɗi an dakatar, ga aiki gaba, haka zan je ina bacci haka kawai, haka zan je hotel haka kawai, haka zan je dukiyar al'umma ta je ta gayyara, to za ka Allah ya tsar da ni. Sai aka gashi yana rami, jifarsa da yake saka ya zo ya canza, sai suka zama sun ba masu tsada ba ne, yana rami ba yana rami. To abin da ake faɗa, abin da ake so, in kana so ka kamanta Umar bin Abdul Aziz, kana hawa kan karagar mulki, alal aqal yadda aka san ka, ka saura haka, in ba ka sauka kasa ba, amma ka dare, ka dare, ka dare, ka yi tsalle, ka tafi, ka tafi har ila nihaya. Ina babu wani mahaluki, babu wani ma'aikaci tun daga shugaban kasa har ƙarshen masu ja, ba wanda albashinsa zai masa abin da mutane suke yi. Abin da suke da dukiya da tun daga ran da aka haifi mutum ake kai albashi, ba zai samu daman yin dukiyar da zai tara ya wannan abu. Amma tsakanin shekaru 16 ko ai first term, ai second term, ai third, ai fourth, shekara 16 kenan, takwas takwas, shi kenan sai a tara dukiya shi kuma kowa kafi kowa yawa gari da ƙauyen da unguwar, duk gona an daga sai kai, duk kamfani an daga sai kai, gida Abuja sai ku, jirgin jiragen ruwa sai ku. To ina ke to yaya sauran al'umma ya za su yi kenan? Yaushe za a gina kasa? Me yasa shugaban ƙasar Ingila bai sai sa dukiyar kasan ba? Sai a ba sa ta ba za a ce su sa don manya ne. Me yasa su ba sa neman dukiyar ƙasar? Me yasa shugaban ƙasar Amurka bai sai da dukiyar ƙasar Amurka ba? Shugaban ƙasar Amurka bai isa ce wani abokin sai ko a baki kwangila ko a baki ya ce wannan ba harkar sa bace ba, magana ba ta taso ba, ba ta taso ba. Yana jin daɗin mulki, Yahuda su kula masa shari'a, aka ce ya shiga cikin Monica Lewinsky, dole ya je haya lawyer. A cikin kuɗin wa aka biya? A cikin sai biya bashi, ya ce yanzu yake biyan bashi. Shi ne sai da dukiya Amurka kowa kuɗi ba? Shugaban ƙasar Ingila bai sai da dukiya kowa ba? To me yasa muke wannan tafiyar? Me zai hana a sake salon tafiya? In ka zama shugaban kasa baya nuna cewa dukiyar kasa ta zama mallakar ka sai daga dama. In ka zama gwamna baya nuna cewa dukiyar state ta zama dukiyar ka sai daga dama.
Saboda a samu a ɗauki dukiyar a gina ƙasar. In an gina ƙasar, ba za ka taɓa jin ɗarɗar na cewa za ka gama aiki kayan ritaya za ka koma kan shi. A'a, duk abin da ake buƙata kasa ta ginu, kuɗi kaɗan kake buƙata ka rayu. Me yasa kake jin tsoro kar ka gama ofishin kwamishina ko gwamna ko menene? Saboda ƙasar ba abin da aka gina a ciki. Kai za ka neman kanka abubuwan jin daɗi, kai za ka neman kanka komai. To ko ɗan uwa ko ba za su yi ba sai da kuɗi masu ɗumbin yawa. Yasa ba wanda ke da imani da nan annabawa da manzannai ke. A yanzu ana aunawa ne tsakanin aljanna na annabawa da manzannai da aljanna kuma na bayan Allah na gari. Za ka ce kasancewar an fara ambaton aljanna su, ma'ana yana nuna aljanna su tafi. Suka ce to in aka zo kuma aka warware kalmomi da suka zo na aka ce fihi ma ainani, za ka ce tajri wa min dunihi ma jannatani. Ko fa bi ayyi ala rabbikuma tukazzibu mudahammatan. Wannan aljanna guda biyu ɗin nan ƙarshe da ake faɗa, akwai kwarra, akwai iya itatunan gonaki, abubuwan marmari sun cika sun kwarra sha. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban. Za ka ce fihi ma ainani nadhahatani. Ina ma na fihi ma ainani nadhahatani? Akwai idanuwan ruwa guda biyu suna kulkulowa, da mai kulkulowa da mai kwarara, wane ne? Fihi ma ainani tajriyani, fihi ma ainani nadhahatani. Wane ne daraja? Fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban. Sai aka ce fihi ma fakihatun wa nakhlun wa rumman. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Za ka ce fihinna aljanna duk baki ɗaya khairatun hisan. Iya abin da dan adam yake so, kyawawan mata masu kyau, masu kaza, masu kaza. Sai manzon Allah ya ce mana in ka kalli kafanta, tsintsiyar kafanta, saboda haske da kyalli, sai ka hango farkon kafanta. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Za ka ce hur, kyawawa waɗanda suke idanun in ka gani ba su da alama, ba su da kama a duniya. Maksuratun fil khiyam, wanda aka katange su a cikin tantuna wajen hutawa, wajen jin daɗi. Ba za a ci wajen shaƙatawa ko wajen shaƙatawa akwai mummunar ma'ana ko sai a ce mai wajen mai. Wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Ya kace lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Babu wani wanda ya taba sanin su ƴaƴa mata, saboda ai akwai bambanci tsakanin budurwa da bazawara, ko ba haka ba ne? Ko da yake ta bazawara ta yi wata budurwa, wata budurwa abu, saboda ka'ida ne aka ce idza waqa'a dhubabu ala ta'am rafa'tu anhu yadi wa nafsi tashtaki. Idza waqa'a dhubabu ala ta'am, kana cin abinci, abinci mai kyau, mai zaki, menene, sai kuda sai fada, sai ka zuciyar ka ta yi ga shi ranka na son abincin, amma wa ka'a zubabu ala ta'ami rafa'tu anhu yadi wa nafsi tashtaki. Sai aka ce wannan duk abin da zai zo ya shi yasa aka ce babu wani, ba yadda za a hada duniya da lahira, ba yadda za a yi hada duniya da lahira. Shi yasa duk abin da ka gani a duniya aka ce mana jin daɗi ne, shi da na lahira suna suka haɗa, amma kamar jin ya rabu ya da ko. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Muttaki'ina ala rafrafin khudrin wa.